Wa alaikum salam. Zainab?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya? Umar? Ke? Zo nan ba shuri. Lafiya ka dawo da yarinya da sassafe haka?
A'a, wallahi Hajiya, kawai na ga wai saura sati ɗaya ne su koma makaranta. Shi na
Ba wani nan ina maka magana yarinya kana wani saura sati ɗaya su koma makaranta. Ko ana gobe za ta koma makaranta ba aka kake dawowa da ita ba? Kai dai kawai ka ji haushi ne kawai dan na ce maka mijinta ce. Kai kuma ba ka so ka ga wainar da za a toya a idanta. Shi ne dai kawai.
Ba haka ba ne Hajiya, kawai kin ga dan wankin kayanta da dan shopping ɗin abin da ta yi na makaranta.
Amma dai ka ji kunya Umar. Wallahi sai na ɗau mataki dole ne a kanka da matarka.
Ki haƙuri Hajiya.
Da Allah ka tashi ka fita ka bani wuri. Na ce ka tashi ka fita ka bani wuri ko?
Wallahi wuce zuciya.
Amin, amma wallahi ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga sai na kwato ma ɗana 'yanci. Ina dalili? Wannan wace irin musifa ce?
Hajiya.
Na'am.
Wallahi in kin ga abin da ke faruwa a gidan nan yanzu ya fi na da fa.
To ga alama na gani?
Ta kai ga wai ya Umar wai har kwai yake soya mata. Ko dan aikin nan ma da take zuwa na weekend yanzu ma kwata kwata ma ta daina zuwa. Sai ni da ya raina ma ne sai ni zai sa a gaba ya dinga wani ga magana yana cewa wani Fatima na ƙaunata ni ba na ƙaunata. Hajiya wallahi ki ɗauki mataki, idan ba haka ba wallahi tallahi mu ni da gidan dan uwana sai ya gagare ni. Ina ganin gaba ma kannan ta za ta kwaso ta aje a gida.
Ai bata isa ba.
A'a.
Ki kwanta da hankalinki. In Allah da zan ɗau mataki, kin ji ko?
Kai.
Ya jikin naki Fatima?
Wallahi da sauƙi. Kun fito daga lecture ɗin?
Wai kin Fatima, magani za ki sha ki samu lafiya. Kin ga lectures ɗin nan ba ki zuwa ba ki attend. Ni fa ina tsoro har wannan rashin lafiyar naki ya affecting karatu.
Wallahi na je asibiti har sau uku. An bani maganin amai amma har yanzu bai tsaya ba. Duk lokacin yin sa in yayi sai na yi. Da ƙarshe ma wurin doctor ɗin da muka je ya ce babu maganin laulayi, sai dai na je na ci gaba da haƙuri.
Cap ɗija. Ke yanzu Fatima to haka zaki ta zama kenan? Tsoro kuma? Ai ni ban ga abin tsoro ba tunda dai yin hakan zai taimaka ma ci gaban makarantanki. Ai bai kamata ko ki ji tsoro ba. Ai ke yanzu Fatima kina cikin tsakiyan kogin da ya cika da ruwa ne. Don haka yanzu duk inda mafita yake ya kamata a nemo ta.
Gaskiya ba zan yarda na rasa karatuna ba. Shekara 2.5 ina wahala, rana ɗaya kawai in yi asararsa.
Aikin gama ya riga ya gama, ai sai dai shi yasa tun farko nake ta nusar da ke akan wannan magana, amma kika kawar da kai. Yanzu kuma it's too late.
Gaskiya ina son na rabu da cikin nan.
Very good. Wannan ce hanya kaɗai da ta rage miki ki yadda ƙwallon mangwaro ki huta da flies.
To ai ni ma na daɗe ina wannan tunanin a cikin zuciyata, amma ina tsoro ta yadda zan furta miki wannan magana. Saboda menene? Tunda yanzu kin kawo maganar da kanki. Ai sai a taimaka a kawar da shi kawai.
Amma matsalar ai ban san ya za a yi in rabu da cikin ba ne.
Ba ki da matsala, kar ki damu. Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai wani hospital da na taɓa raka ƙawata Rukayya aka je aka cire mata ciki. Za mu kai ki gurin aje a cire miki ba tare da kin wahala ba, cikin sauƙi za ki rabu da abin.
Amma ba kwa tunanin kamar za mu iya samun matsala da Umar?
A'a, ta ya za a yi ku samu matsala? Fatima, Babu wata matsala tsakaninku. Kin fito kin ce kin tafi makaranta. Daga makaranta mun wuce an gama. Daga ƙarshe kawai sai ki kira shi ki ce cikinki cikinki, daga ƙarshe kin maka ihu in ya shigo asibiti ki ce kin yi bari.
Wallahi tallahi ƙawata, ina son ki saboda akwai kwakwalwar tunani mai zurfi. You are good to go.
A to, haka za a barta?
Amma fa kun san cewa duk inda zan je fa Umar yana sani.
Ta ya za a iya sani? Za ki gaya mishi mu daga makaranta za mu wuce, babu hurumin da zai san inda za mu je. Mu daga makaranta muna gamawa muka je aka yi miki abin da za a yi, ana gama kowa sai ta kama gabanta ta yi gidansu. A shikenan ba?
Final. Kin huta.
Haba, ina abu kamar ba yar gari ba.
Ya haka? Put a smile.
Tambaye ta dai, ni wallahi ban ga wani abin daga hankali a nan ba, kawai mu je a girgije shi.
Final.
Barka da asuba, mijina.
Uwar biyu har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi.
Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar?
Ban damu da abin da zaki haifa ba, ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari.
To yanzu dai kun gama gaisa, zan iya tafiya?
Ba mu gama gaisa ba, amma ki tafi karki makara. In ya so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai.
To, sai na dawo.
A dawo lafiya, amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki bashi wahala.
Kar ka damu. Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito. Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure ba ne ba kuwa? Don gaskiya Umar yana matuƙar son cikin nan sosai.
Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa biki ansa ba?
Wallahi gabana ne yake ta faɗuwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Don gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai.
Kin ga irin ta ba? Kin ji ta bazila, ai na gaya miki.
Fatima, kar ki kashe rayuwarki akan kina son ki raya rayuwar Umar. Shi ma haka zai miki nan gaba. Ba zai zauna da ke ke ɗaya ba. Kina da damar da za ki ƙara haihuwa nan gaba. Amma kuma ba za ki gane ilimin hakan ba har sai kin yi ƙoƙarin barin abin da
To shikenan, ku shigo mu tafi.
Dr. Ima, this is my friend, sunanta Fatima. To tana da ciki. Kuma gaskiya dai ba ta son cikin nan, so take a zubar mata da shi. Saboda tana zuwa makaranta. Kaga yanzu idan ta ce za ta haihu zai iya affecting makaranta ta.
Gaskiya ne. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Ai aiki na ne. Yanzun nan zan iya yin shi. Ya kai wata nawa ne?
Last 4 weeks da muka je sun ce 6 weeks ne. Kaga yanzu ya kai 10 weeks kenan.
Okay. Abu ne mai sauƙi. Za a gama shi cikin 30 minutes time. Amma akwai kuɗi da yawa.
Habba, baka da matsalan kuɗi ai. Mu dai buƙatar mu kawai aiki yayi kyau.
Okay. So yanzu ne za a yi aiki? To shikenan, ba damuwa.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki ki daina damuwa.
Yanzu za
Yanzun nan za a zubar miki ba tare da kin sani ba.
Kin ji ko?
Wa ke kiran ki?
Umar ne yake kira ni.
Yi masa text, ki ce masa shi kina lecture.
Shi kenan ma hakan za a yi dan na masa.
To ki kashe wayan, kin san zai iya sake kiran ki ko?
Ki kwantar da hankalinki, yanzun nan za a yi cikin 30 minutes time za a iya gama. Kin gane? No wahala. Kin gane? Okay. Sai mu je ko? Mu je ta wurin lab.
Ai doktan ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za ki daina jin ciwon ciki. Sannu. Zauna.
Sannu. Kin ga, bara na ciro wayan ki kira shi, ki kira Umar.
Ni? A sake kira shi, me a ciki? Ki kira shi ki gaya mishi.
Na kashe su kayan su. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina ina?
Ina gida.
To ga nan zuwa yanzu. Ina zuwa, ki jira ni yanzu. Me ya faru? Yake ne ba. Ko zo da a baka da.
Yawwa, to shi kenan ka aje. Yanzu kin san menene? Haka zaki. Haka zaki kar a samu matsala, kin gane ko? To, mu za mu tafi.
Na gode. Za ki ji sauƙi, kin ji?
Da ƙara sauƙi. No mistakes, eh? Sorry.
Wayyo cikina. Wayyo. Wayyo Allah. Wayyo cikina. Wayyo cikina Umar.
Assalamu alaikum. Fatima. Fatima lafiya?
Wayyo Allah. Wayyo cikina. Wayyo. Wayyo.
Fatima lafiya? Ya na gaji ne a nan wurin?
Umar. Na yi bari.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo! Wayyo Allah na.
Gaskiya na lura kina son yaron nan.
Ba dole in so shi ba, jini na ne. To ya isa ya isa.
Fatima. Fatima. Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka?
Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na.
Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki.
Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi ɓari har yanzu ko ɓatan wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa?
Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa za ki iya samun ciki, kuma za ki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba.
To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina gani.
Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne?
To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa.
Ni na sani Fatima, haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata nan za ta gane.
Aurena yana lilo zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak.
Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki, ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe, aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima.
Ni dai ki bani shawara, saboda na riga na gaya miki cewa aurena yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala.
Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki, bakinta ya mutu akan maganganun da take yi.
Kin ga, na riga na gaya miki bana son komai, duk abin da ya danganci malami bana so. Ki bani wata shawara ban da ɓangaren malamai.
To magana ta gaskiya, ni bani da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Bani da ita.
To shi ke da ni, bari na wuce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Sanda zuwa Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ina Umar ɗin?
Yana ɗaki yana lazimi, amma wurin kira miki shi.
Kin kyauta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Umar.
Lafiya kuwa?
Lafiya. Oh, ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo.
Ba haka ba ne Hajiya. Wai saboda dai na ga baki taɓa zuwa gidan da sassafe ba ne haka.
To ka ce wani? To yau ta ɗauro na zo, ko in tashi in tafi?
A'a.
Hajiya, me za a dafa miki na karin?
A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake.
Na kwana.
Lafiya lau.
Hajiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawwama a haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zamanka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ƙasa ta rufe man ido.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri.
Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Eh? Umar, ka tuna kai mijin mace huɗu ne. Kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace huɗu. Dan me zaka yi ta zama da mace ɗaya? Juya kawai.
Hajiya, ba haka ba ne.
To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar, za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu alheri.
Ki haƙuri Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu yi maganin wannan al'amari. Za a samu mafita insha Allah. Da zai in yi a gobe insha Allah zai ba mu result. Sannan kuma insha Allah matsalar haihuwa ta kawo a wurinmu.
To Allah ya sa. Kaga na ma manta yanzu ka dawo. Bari tashin ka maka lemu. Za mu ko?
Yes, come in.
Yau, har sakamakon ya fito ne?
Allah ya fito da shi.
To alhamdulillah. Bari in duba in gano.
Kwantar da hankalinki bana haka ma hankalinki ya tashi.
Sakamakon binciken da aka yi a kan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka ɗauke da matsalar komai. Amma ita Fatima ita ke ɗauke da matsalar. Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Likita, wannan wani irin magana kake haka? Matata bata taɓa yin abortion ba. Ta dai taɓa yin bari.
Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fayyace maka komai. Ba don komai ba, sai don haka ƙa'idar aikin mu take. Ka tuna da ka kira ni, ka faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne. Kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama.
Gaskiya ne abin da yake faɗa?
Don Allah Umar, ka yi haƙuri, don Allah. Don Allah ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri ka zauna, Malam Umar, za a gano matsalar.
Ba komai likita. Kar ka damu, na gode.
Umar. Don Allah ka yi haƙuri mijina, ka zo ka kwanta.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki min magana mana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya. Na baki dukkanin soyayyata. Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Wallahi tsautsayi da ƙaddara ne. Ina ganin kamar ina laulayi ba zan samu damar kammala karatuna ba. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Kin kammala karatunki a lokacin da yake so. Amma baki isa ki ce Allah ya baki haihuwa a lokacin da yake so ba. Allah ya baki haihuwa kin zubar. Ba lallai ba ne ya ƙara baki a nan gaba. Domin shine mai tsara wa ɗan adam rayuwarsa. Ba ɗan adam ba ne yake tsara wa kansa. Sannan ina so ki sani, wannan abin da kika aikata, wallahi ba zan bar shi haka ba.
Don Allah ka yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ai ke ce babban shaidaniya. Kuma kar ki ƙara bina duk inda na je, kar ki daki sa ki bi ni. Hajiya, dama na zo ne akan maganan da muka yi da ke kwanaki.
Wace magana kenan?
Magana kan yarinyar da yake so na aura ɗin nan. To yanzu Hajiya na amince, ko gobe ne a shirye nake a ɗaura min aure da yarinyar nan.
Da gaske kake wannan maganar, Umar?
Da gaske nake, Hajiya.
Kai, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Kai, Allah na gode maka.
Hajiya, dan Allah ki daina sa wani abu a ranki game da Fatima. Fatima ba ta yi min asiri, Hajiya. Kuma ko da Fatima tana yi min asiri, ba zai taɓa kama ni ba saboda kina yi min addu'a kullum. Kuma ni ma ina yin addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu rinƙa yi ta a zakar.
A'a, ni dai yanzu ko me za ka faɗa? Alhamdulillah tunda ka biya min buƙatata. A yau ka faranta min rai, Umar. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin. Hajiya, da zafi zafi ake dukan ƙarfe, in ji Bahaushe. Ga wannan. Ki riƙe a hannunki ko da za ku fara maganan da iyayen yarinyar.
Kai, abin nan azimin ne.
Ni zan je Jakara zan samu kawu, zan turo shi in ya so sai ku shirya yadda za a yi a fara magana.
To,
Don ba na so a ɗauki lokaci ba a yi auren nan ba.
to kai Umar, baka ga yarinya ba, baka san gidansu ba. Shine haka hada kawo innan kuɗi. Eh?
Hajiya, ba za ki cutar da ni ba kuma ba za ki zaɓa min abin da ba zai zama alkhairi gare ni ba. Kuma ba za ki min zaɓen tumin dare ba.
Gaskiya ne. Sai ma ka ga yarinyar. Umar, wanke hannu ka taɓa. Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Allah ya maka albarka.
Amin Hajiya.
Kai, na ji daɗi. Allah na gode maka.
To shi kenan Hajiya.
To Umar, dan Allah ka bi umarni na ka yafe min abubuwan da suka yi maka.
Ba komai Hajiya, duk mu yafe wa juna.
Saboda ƙauna ce tsakanin uwa da ɗa. Na gode. Allah ya maka albarka.
Amin.
Ke, yanzu tashi mu je gidansu Alhaji Kamilu. Mu kai kuɗin nan mu ji magana.
Hajiya, kin ga abu kaman a mafarki? Anya ko ba asirin da Fatima ta mai Umar ba ne ya karye?
Zainab kenan. Ai kin ji an ce kwana 1000 na ɓarawo, amma rana ɗaya tak na mai kaya.
Wallahi kam. Mu dai Allah ya kai mu mu sha biki.
Mu dai ko me ta yi, alhamdulillah. Sai mu ma Allah godiya. Yanzu ki tashi mu shirya mu tafi gidan Alhaji Kamilu kawai akan maganan nan.
Ina lema?
Na gode.
Umar, dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba na jin daɗin irin zaman da muke yi da kai a cikin gidan nan.
Kar ki damu, komai ya wuce ai. Ga wani saƙo na nan a ajiye naki ne. Ki ɗauka ki duba ki gani.
Dan Allah da Annabi kar ka yi min haka, Umar. Dan Allah dan Annabi, na shiga uku.
Ko ɗaya baki shiga ba, Fatima. Idan kina buƙata daga yau, za ki ɗora karatunki tun daga kan masters har ki zama professor ba tare da ciki ko laulayi ya ɓata miki karatunki ba.
Dukiya a wasa ta da ci bango.
Me ya faru kuma?
Sai na ji labari an ce rana ita yau mai zuwa ɗaurin aurenka. Ko da wasa ban taɓa ji kana da budurwa ba.
To ai yau kaji.
Watan ka dawo hanyar da nake gaya maki. Ka san zama da mace ɗaya tsautsayi ne ba.
Haka ne. Yanzu dai na shigo jerin ku kenan yanzu.
Gaskiya na ma murna.
To na gode.
Allah ba ta zaman lafiya.
Amin summa amin.
Congratulations.
Na gode.
Congratulations.
Abba, bar motar nan ka wanke wancan za a fita da ita.
Okay, an gama.
Za a ɗauki kayan Bilkisu, ba kya son cin abinci. Na lura da ke tun satin da ta wuce har zuwa yau muka cin abinci ba kya dage ki ci abinci. Lafiya kuwa?
Lafiya lau. Kawai dai kwanan nan ne sai zuci.
A'a. Bilkisu lafiya? A'a, wannan ba lafiya ba. Me ke faruwa ne? Kai? Fatima, wannan yarinya ba ta da lafiya. Bari in saurin kai ta asibiti yanzu a duba ta.
Amma ka manta yau girki na ne?
Asibiti fa nace zan kai ta, ba shopping ba. Idan kuma baki yarda da ni ba ki biyo mu tafi asibitin gaba ki ɗaya.
Allah ya kiyaye hanya Umar.
Ki haƙuri anti. Ni ma ba a san raina zan fita ba yanzu.
Kin ga? Bari in ɗauko makullin motar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene dalilin da yasa na aikata irin wannan abu? Na aikata abin da daga baya na zo ina da na sani. Me yasa na yi wa kaina haka?
Assalamu alaikum.
Sai yanzu?
Wallahi sai yanzu, sai da muka tsaya aka yi ta aune aune ne wallahi, amma kuma ya ki tsayawa sai da aka ƙara mata ruwa ma.
Me yake damun ta nema?
Ciki ne da ita.
Ciki.
Wallahi har na tsawon wata 3 ma. Na mai mamaki yadda aka yi ba mu gano ba ma sai yanzu. Yauwa dama alfarma na zo nima wajenki. Saboda na ga laruran da yarinyar take ciki, shi nake so ki bani dama in je in kwana a ɗakinta.
Ka kwana a ɗakinta? Bayan ka riga ka san yau girki na ne?
Shi yasa na ce alfarma ai Fatima. Haba. Kada ya kishi ya rufe miki ido mana ki tsaya ki riƙa hauka kuma. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Idan kuma kina ganin ba za ki iya sakar mata wannan kwanan naki ba to ki gaya min nawa ne sai in biya ki kuɗin kwananki. Don gaskiya ba zan iya barin ta tana cikin laulayi haka kuma in bar ta ita kaɗai ta kwana ba.
Shikenan kawai, ka fita daga cikin ɗakin nan ka tafi.
Haka nake so in cikin faɗa dama, izinin kawai nake nema.
A'a, har ka fito?
Har na fito wallahi. Biki sai a jikin naki.
Ni fa lafiya ta lau. In kana mun haka sai in ga kamar bani da wata lafiya.
To ai gaskiya ne, ai fita zan yi, ya kamata in tabbatar da cewa lafiyar ki kalau kafin in bar gida.
To lafiya ta ƙalau, ka dawo lafiya.
Zan dawo da yamma zan kai ki asibiti. Ko kin manta cewa yau za ki koma awo?
A'a, ban manta.
Sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Sai na dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa Hajiya.
Yawwa, barka dai. Ina Bilkisu?
Tana ɗakin kira miki ita ne?
Bai kira min ita.
Wallahi mijina ka fiye damuwa. Na gaya maka lafiya ta da babu abin da yake damu. Dama abin da yake cikin ciki yana magana ne? La, ka san me? Ga Anti Fatima ne. To shi kenan mijina zai kira ka. Anti?
Na'am. Wai ki zo, Hajiya Umar ta zo.
Ta yanzu ta zo? To ga nan zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga ta nan zuwa.
To.
Me zan kawo miki?
A'a, ba na buƙatar komai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am Bilkisu. A'a, haba ƴata ta kaina, zo nan ki zauna kusa da ni. Yauwa, zauna a hankali. Ya jiki?
Ciki alhamdulillah mama.
Sannu ƴata.
Yawwa.
Ba dai abin da ke damun ki ko?
Babu. Babu abin da.
A'a. Inda kwai abin da ke damun ki ki faɗa min.
Wallahi mama babu.
Ai a gidan nan ba mai takura miki. Dan gidanki ne daga ke sai 'ya'yanki. Faɗa min gaskiya.
Wallahi mama babu komai, lafiya ƙalau muke zaune.
To alhamdulillah. Ga wata tsaraba na kawo miki. Riƙa. Wannan rubutu ne. Kin gane? Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka? Bilkisu,
Na?
abin da nake so da ke, ki kula da kanki. Kin ji ko? Dan kishiya ba a bar sakin jiki ba ce da ita. Ki daina ganin tana miki wannan haba-haba tana nan nan da ke. Kin gane? To akwai wata a ƙasa, saboda tun da ta zo gidan nan bata haihu ba. Amma ke yanzu ga ki da kika zo, Allah ya baki haihuwa. Ya kamata ki kula da kanki.
Insha Allah.
Kuma Allah ya sauke ki lafiya.
Amin mama.
Allah ya ƙara muku lafiya da ke da abin da ke cikin ku.
Amin.
Kin ji ko?
Amin amin. Amin amin. Ba ki sha komai ba?
A'a, ba zan sha komai ba. To ma in ma yaushe za ki iya wani abu, ita kuma ina za ta ban wani abu in ci.
Na zo na zauna, kin zauna kin tasa ni a gaba sai kuka kike min. Kin ki faɗa min abin da yake damin ki. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min me yake damin ki.
Dole ne na yi kuka Zulai, saboda duk abin da yake faruwa a gidan nan ni ya ja kaina. Kin ga irin cin kashin da ake min a gidan nan? Kowa baya so na, kowa ya tsane ni. Wallahi na rasa ni me yake min daɗi.
Mafita ɗaya ce kawai. Malami za mu tura musu sunayen shi kawai ya mana maganin su.
Gaskiya ba na son wannan shawara. Kin manta abin da ya faru da Salima? Salima waye ne ya kai ta bin malamai, amma har yanzu bata samu abin take nema a wurin ba. Yanzu kuma daga ƙarshe ma ta bige da zama 'yar ƙaramar bazawara. Kin ga, ki bani wata shawara, don wannan shawaran gaskiya bai yi ba.
Anti?
Na'am?
Abincinki ne yake kamawa shine in ce bari in zo in gaya miki.
Wallahi na manta, da Allah ki taimaka ki sauke min.
To shi kenan.
Duk ke kika jawo wannan abun. Ai da ana son ki, zuwanta ne yasa aka daina son ki. Abin da Nake so ki gane shine in dai baccin da zaki kwanta ki ci gaba da yi ne, to wallahi tallahi za a yi baki. Ki tashi daga wannan nauyin baccin da kike yi. In ba haka ba wannan abin kina ganin ta za ta ƙwace miki miji. Haba.
Wallahi tun da na shigo gidan nan, Bilkisu bata taɓa yi min wani abu mai kama da raini ba. Kullum cikin girmama ni take. Matsalar dai daga gurin Umar ne da kuma mahaifiyarsa.
To na ji kullum cikin girmama ki take yi. Amma magana guda ɗaya ce, daga yau kar ki ƙara kawo min wani maganan Bilkisu or something. Matsalar ku ce, ku je can ku ƙara take da ita. Count me out of this, da Allah bana ciki.
Gaskiya ni dai ba zan iya abin da kike tunanin zan iya yi ba.
To shikenan, sai kowa ya kama kansa. Kar ki sake kira na ma ki gaya min wani zance, matsalar ku ne. Bana ci.
Hello Bilkisu? Cikin ne? Ah, okay, ga nan zuwa.
Ya dai?
Bilkisu ne ba ta da lafiya. Kuma ina ganin kaman cikin ne.
To ai ba kai kamata ka je ba, ka bari na fara zuwa tukunna mana.
Okay, to sai ki zo mu tafi.
Kai, wallahi yaron nan kama yake da ubansa sak, kama an tsaga kara. Ruwa kuma? Dala ba ruwa. Ke ce za ki ba shi ruwa? Ki ce ma ki ba shi nono mana. Dala ba shi ruwa kakarsa. Haba, yi shiru, yi shiru, yi shiru, yi shiru, ɗan lelan baba. Kama yake da ke? Ke, wannan yaro kama yake da ubansa. Amma in wannan kike so, ki bari idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za a haifi mai kama da ke. Ai Bilkisu ba juya ba ce.
Gaskiya
A'a, kin ga faɗanta?
Allah ba juya ba.
Yawwa. Clap for yourself.
Umar, da Allah ina son mu yi magana da kai.
Ina jin ki, lafiya dai ko?
Akan irin zaman da nake yi a gidan nan ne. Wallahi ba na jin daɗin zaman gidan nan. Saboda na kasa yafe wa kaina laifin da na aikata maka. Kai ma ka kasa yafe min. Kwata-kwata ba na jin daɗi. Wallahi ba na kallon kaina a matsayin matar gidan nan. Ina kallon kaina a matsayin 'yar aiki.
Kar ki damu, ai ni kuma ya wuce a wurina. Kunya ne? A'a, in kai ka goma mamanka kenan. Tashi mu. Fatima, me yake haka? Tambaye ki nake, me yake haka?
Na gaji da zama a gidanka ne. Zan tafi saboda baka ɗauke ni a matsayin matarka ba.